Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Dan jim Hajiya ta yi tana nazarin yadda za ta tsayu akan Minal ta yi amfani da kayan daki-daki. Shigowar sako a wayar yasa Hajiya ta duba. A fili ta furta, "Masha Allah, saura kai uban rawar kai, kai ne zaka biya kuɗin ko nawa ne daga aljihunka." Sallamarsa ta sa ta yi hanzarin kai kallonta a bakin ƙofar. Ta amsa masa fuskarta a cure tare da amsa gaisuwar da ya yi mata a gajarce, tana kawar da kanta gefe. Kansa ya shiga sosawa, bakinsa ɗauke da ‘yar dariya ya ce, "Wurin aiki zan je Hajiyata, shi yasa na zo ki sanya min albarka." Wani kallo ta yi masa kamar ta ce wani abu, amma kuma ta waske tare da komawa miƙa masa wayar ta sa ta tashi tsaye. Nufar bakin wardrobe ɗin ta yi, idanta a ciki kamar mai neman wani abu. Daidai lokacin ya yi magana cikin murmushi mai sauti ya ce, "Wayar fa Hajiyar mu." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Kuɗi zaka tura 56,000 a cikin account ɗin da ka gani, sai 44 a cikin nawa account ɗin." Ido ya zaro tare da maraice fuska yana faɗin, "Hajiya, ba na son wata doguwar magana, tura kuɗin ka miƙo min wayata." Katse shi ta yi cikin sauri tare da kafe shi da idanu har ya tura kuɗin, sannan ta ɗauke kallonta daga kansa ta koma binciken da take yi. Ya tako a hankali idonsa a ƙasa ya damƙa mata wayar cikin hannunta yana ƙumshe dariya, ganin yadda ta haɗe fuska alamun babu wasa amma kuma tana so ta yi dariya. "Yanzu fi sabilillahi laifin me na yi da aka caje ni waɗannan kuɗaɗen a matsayina na almajiri hajiyarmu?" Ya yi tambayar a lokacin da ya koma bakin gadonta ya zauna cikin sanyin jiki yana haɗe fuska. "Saran ka inuwa, ni ma ba amfani zan yi da su ba, matarka ce take buƙatar kuɗin saboda biyan buƙatar ku gaba ɗaya. Amma dai yarinyar nan ta jaza min aiki. Yanzu Hajiya saboda Allah duk me za ta yi da waɗannan kuɗaɗe haka? Yarinyar da ko 10,000 watakila ma bai taɓa riƙewa a hannunta ba. Tsakani da Allah Hajiya, ki daina bata damar da za ta lalace da son kuɗi a samu matsala." Juyowa ta yi a fusace tana faɗin, "Tafi wurin aikinka, ba na son doguwar magana, kuma daga yau babu kai babu fita da ita yawo ban sani ba, ko da da rana, ballantana a cikin silisainin dare." Ta yi maganar a kufule sannan ta juya ta rufe wardrobe ɗin ta bi ta gefensa cikin sauri ta bar masa ɗakin. Ɗan jim yayi a tsaye ya riƙe da ƙugu kafin ya sauke numfashi mai ƙarfi yana faɗin, "Shikenan, Hajiya ta fi santa a kaina." Ya taka a hankali cikin sanyin jiki ya fice daga ɗakin shi ma a ransa yana faɗin, "Wayyo Allah kuɗina, wannan muguwar yarinyar ta san hanyoyin haɗa ni da Hajiya ta kala kala, kuma babu damar na gwada ta sai ta ɗauki fansa, ba dai ni ba za ki shigo hannuna ne." Ya ƙare zancen zucin da kwafa sannan ya fice falon ba tare da ya sake bi ta kan Hajiyar ba. Harabar gidan ya nufa kai tsaye ya isa wurin motarsa saboda irin kallon da Hajiyar ta wurga masa a lokacin da suka yi ido biyu bayan fitowarsa ɗaki. Hakan ya saka shi tafiya babu shiri da niyyar ya bar musu gidan tun kafin ya ƙara yin wani laifin. Har ya isa wurin aiki bai daina tunanin hanyar da zai bi ya huce haushin da Minal take ƙoƙarin ƙunsa masa ta hanyar Hajiya ba. Hajiya kam yana fita ta kwalawa Ade kira daidai lokacin da Minal ta fito daga ɗaki a ɗarare da niyyar yi mata ina kwana. Gashi lokaci ya ja ba tare da sun ga juna ba saboda jin motsin Jamal a cikin gidan yasa ta ƙi fitowa daga ɗaki har sai ta ji alamun tafiyarsa. Karin safiyar ma a ɗaki Ade ta kai mata saboda sanin Hajiya ba ta karyawa tun da safe, ta bari sai ta nema da kanta. Har ƙasa Minal ta durƙusa gaban Hajiya ta gaishe ta kanta a sunkuye. Cikin sakin fuska Hajiya ta amsa mata tare da faɗin, "Idan kin karya ki shirya, direba zai kai ki gidan lalle da kitso, saboda na sa Amna ta yi wa mai lallanta magana, ta ce ki je cikin lokaci saboda a kammala miki da wuri. Zan baki kuɗi, idan aka gama ko nawa ne ta faɗa sai ki biya ta, amma ki tabbatar an yi mai kyau ba irin wanda Amna take yi ba." Minal ta yi dariya saboda tuno zancen Amnar a lokacin da take ba su labarin rikicinta da Hajiyar akan lalle ko yaushe, dan ta fi son a yi mata na gargajiya, ita kuma ko kaɗan ba ta son sa, shi yasa ko ta yi lallen ma ba ta yabawa, sai faman kushen da take yi da harare-harare. Saboda ko zanen fulawar ma kaɗan Amna take so, ba ta son a cika mata lalle a jiki. Minal tana ƙoƙarin miƙewa ta ga Umma Ade a gefe tana murmushi, ta raba ta gefen da ta wuce, ita ma fuskar ta ɗauke da murmushin kuma cike da jin nauyin su duka. Dan tunda Hajiya ta fara magana Adan ta iso wurin amma bata ce komai ba har suka gama gurin ta katse su, sai da Minal ta bar wurin sannan Adan ta ce, "Ga na Hajiya." "Yauwa Ade, dama sanar da ke zan yi, mun gama magana da Suraira ɗin, Surayya take Hajiya." Ummu Ade ta yi magana tana ‘yar dariya saboda jin yadda ta sauya sunan alamun bata gama riƙewa ba. To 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 haka ne fa Sarayya ko na bata kuɗin abubuwan da za a harhaɗa mana. Kuma idan direba ya dawo daga kai Aminar zai kai ki ki karɓo mana sauran kayan kafin ta gama dahuwar kazar sababin. Dan ina so a yi komai a gaggauce gudun yaron ki ya kawo mana matsala ba tare da an gama gyaran ba. Mutum da matarsa Hajiya, a hakan kuma zai bar ta duk nacinsa ba tunda har yayi laifin da ta dawo gabana. Ni dai ina raba ki da yaran zamani. Kin san Kuma farin jinin yaro na ko bai nema ba, mace za ta neme shi da kanta. Kada ma kina bin bayanta ta zagaye ba tare da kin sani ba ta je ga mijinta. Dariya suka saki baki ɗayansu yayin da Ade ta bar wurin tana faɗin, bari na kawo miki abin kari, gashi an manta yaro na ya tafi ba tare da ya karya ba. Hajiya tana dariya ta ce, shi ya sani Ade, ya je can ya karata, dan zaman sama saka mutum magana kawai yake yi. Karfe 10:30 na safiya a gidan mai lalle ta buga wa Minal, aka shiga tsefe mata kai bayan an manna mata lalle wanda ta zaɓa da kanta a cikin waya. Dan tun kafin a shafa jan lallen tsarin jeren salatif ɗin ya fito da kafar ta fes. Duk da take bakar mace, amma bakin nata bai hana jan lallen da zanen bakin lallen fulawoyin fitowa yayi kyau a kafar ta ba. Haka ma fuskar ta ta washe saboda tana da cikar gashi, tsawo ne babu. Sannan ya ba da damar da aka tsara mata kitso da gashin attach wanda ta nuna style ɗin da take so shi ma. Dan dama can da shi ta fi amfani a koda yaushe, kitson ta baya tsallake na ƙari matuƙar za ta yi fitar kunya. Kuma sosai kitson ya yi mata kyau, kasancewar ƙwararriya ce ta yi aikin, musamman da aka haɗa mata da na gaba ta ƙara zama 'yar ɗagwas abinta. Zuciyarta cike da jin daɗi, ta cake kuɗin da aka faɗa mata babu wata gardama saboda Hajiya ta bata wadatattun kuɗi har da saka wa kanta kati a waya, don ita ma an gama burge ta. Ranta fes ta kira Hajiyarta ta sanar da ita an gama komai, driver ya dawo ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 6 na yamma Jamal ya faka motarsa a ƙofar gidan lallan, sannan ya kira ta a waya ya ce ta fito. Ƙirjinta ne ya buga tun daga ganin kiransa har zuwa saƙon da ya fesar mata kafin ya datse kiran ba tare da ya jira cewar ta ba. Jiki babu kuzari tana haɗe rai ta fito daga gidan tare da rakiyar wasu matan da ta ƙulla ƙawance da su a wurin lallan. Har da musayar lamba, bakin motar suka ja suka tsaya suna yi mata Allah ya tsare, yayin da Minal ta buɗe gaba ta zauna tana dariyar yaƙi suka yi sallama. Ganin irin kallon ƙurillar da wata daga cikin su take yi wa Jamal sosai hakan ya ƙona mata rai. Shi kan bai ma san tana yi ba, dan ita kanta Minal bai sake kallon ta ba har ya hau kan babban titin da zai kai su gida. Bayan ya bar ƙofar gidan, wayar ta ce ta shiga ƙara, cikin sauri ta duba mai kiran. Ganin sunan Zulaiha gidan kitso ta ɗauka cike da mamakin dalilin kiran. Nace ba ƙawata, Zulaiha ta yi magana cikin fargaba kafin Minal ta amsa a ƙagauce. Kika ce me? Ta yi maganar a taƙaice cike da zakuwar son jin abin da za ta faɗa mata. Nace dan Allah wannan gayan da ya ɗauke ki yayanki ne ko saurayinki ne? Menene ya faru? Minal ta jefa mata tambayar cikin gatsali tana yamutsa fuska. Ya burge ni ne sosai wallahi, kuma idan har ba saurayinki ba ne ina ciki. Dan Allah ki fara kama min kafa kafin na gabatar da kaina idan kika bani lambarsa. Ke wace irin shashasha ce? To sanni ganta lalliya yar iska. Minal jikinta yana tsuma ta yi maganar saboda wani tsinin mashin bakin kishin Jamal da aka caka mata a tsakiyar zuciya. Subhanallah, ƙawata me yayi zafi ne daga tambaya? Ki je ki tambayi ubanki, wataƙila shi ya san amsoshin da zan baki. Kit a zafafe ta katse kiran tare da danna mata block, sannan jikinta yana rawa ta sake nemo lambar ɗaya ƙawar lallan ta danna mata blocking ita ma. Tana huci fuskar ta a cure ta yi magana cikin fitar hayyaci, numfashi na fusga ta ce, ai da na baki lambar sa gara na hango gawarki a kwance ana jana'izar ki. Wata mahaukaciyar dariya ce ta subuce wa Jamal babu shiri saboda dukkan abin da suka tattauna yana ji, kuma tun farkon kiran ya kai kallonsa gare ta cike da sansanin wace ce mai kiran. Fahimtar ƙawance ya koma rigima ya shiga babbaka dariya babu kakkautawa dan tun kallon farko da yayi wa ƙawayen nata ya ɗauke kai cike da mamakin ina ta san su, amma da yake bai san komai akan ta ba kafin lokacin, hakan yasa yayi tunanin wataƙila dama can sun san juna. Sai dai fahimtar inda gizo yake sakar ya saka ta a gaba da dariya har sai ta fashe da kuka babu shiri. Tsabar haushin Zulaiha da takaicin dariyar da yake yi mata. A'a fa ba za ki cika min mota da kuka ba, idan kika matsa sai na sauke ki ki nemi abin hawa wallahi, dan bana cike da kayan ihu. Minal ta ƙara sautin kukanta tare da yage baki iya ƙarfinta tamkar wadda aka yi wa mugun duka. Rage gudun motar yayi kafin a hankali ya gangara zuwa gefen titi ya tsaya. Tsawon minti 5 yana danna wayarsa tare da sauraron kukan da take yi ba tare da ya ce mata kanzil ba. Fahimtar za ta ɓata masa lokaci Hajiya ta tuhume shi ya kai kallonsa gare ta yana faɗin, wai duk zafin kitso da lallan ne kike yi wa kuka haka? Banza ta yi da shi yayin da ta rage kukanta tana kallon gefe. Zuciyarta a cunkushe ta dinga jan majinar kuka tana goge hawayen fuskarta da bayan hannunta. Ko na mayar da ke gidan lallan ne idan kin kammala da ƙawayen naki na koma na ɗauko ki. Wani kallo ta yi masa, hawaye na bin fuskarta, sannan ta kawar da kanta gefe tana faɗin, wallahi duk lokacin da na sake yin ido biyu da ita sai na nuna mata kuskurenta. Me zaki yi mata? Yayi magana tare da fashewa da wata sabuwar dariya. A kufule ta mayar masa da amsa kai tsaye da cewa, ka rabu da ni malam, babu ruwanka da ni.
Ya ce, "Oh, haka ne kuma fa." Ya yi maganar cikin ko'in kula yana mayar da wayarsa caji. Fuskarsa a haɗe ya tayar da motar sannan ya sake hawa kan titi. Kallonsa ta yi ta gefen ido kafin ta sake goge kwalla tana kallon lallen 'yan yatsunta. Zuciyarta cike da jin haushin kanta. Ganin kishi ya sa ta bayar da kanta a gabansa. Sai dai dole ta yi wa kanta uzuri don ita kaɗai ta san kalar zafin kishinsa da ke kartar zuciyarta. Har suka isa gidan Hajiya babu wanda ya sake yin magana. Yana fakin a harabar gidan ta ɓalle murfin motar ta fice cikin sauri. Kallo ya bi bayanta da shi kafin ya yi hanzarin dafe ƙirjinsa da ke harbawa saboda matsanancin son kasancewa da ita. Oh Allah, wannan yarinyar kamar Iblishiya, komai ta yi sai ta tsokano ni. Ya jima a cikin motar yana nazarin kishin da ta nuna tare da zaucewar da ta yi a lokaci ɗaya saboda wata ta ce tana son sa, kenan so na take yi komai. Yayi zancen riƙe da haɓa don sosai abin ya bashi mamaki saboda ganin babu wata shakuwa ko fahimtar juna, ballantana ita kanta soyayyar a tsakaninsu. Amma me zai sa ta shiga halin da ta shiga don kawai wata ta ce tana son sa? Yayi wa kansa tambayar a fili kafin ya ɗaga kafaɗa alamun ko a jikinsa. Ya fice daga motar zuciyarsa da tunanin Nur da kewarta a ransa saboda babu wani motsin da zai yi ba tare da ya tuno da ita ba, sai dai kawai ya dinga basarwa don shi ma ya gama tsayar da zuciyarsa wuri ɗaya akan cewa Nur yaudararsa kawai ta yi, amma babu wani son da take yi masa, shine kawai ya ɓata lokacinsa a banza. Bai shiga cikin gidan ba sai da aka yi sallar magariba sannan ya isa ciki. Faɗan Hajiya ne ya tarbe shi tun kafin ya ƙarasa da guntuwar sallamarsa a baki. Ya samu doguwar kujera ya kwanta tare da dunkulewa guri ɗaya tamkar mai jin sanyi. Sosai ya karya wa Hajiya zuciya ta sassauta da faɗan da take yi ganin yanayin da ya shigo falon. Saboda fuskar kukan da ta gani ga Minal, zuciyarta ta tabbatar mata shine yayi abin da ya saba. Duk da ta tambaye ta dalilin kukan amma ta ce mata babu komai, kuma shi ma bai yi mata komai ba. Lafiya kake kuwa? Hajiya ta yi maganar zuciyarta a tsinke tare da isa inda yake tana taɓa wuyansa. Jikinka dai babu zafi, ko dai ni ce kake yi wa dabara don kana son na daina yi maka faɗa akan abin da ba za ka daina ba ko na ce ka bari, to ba zan fasa nuna maka kayi kuskure ba. Amina ko baiwa ce, ya kamata a ce ka daina yin abin da zai bata mata rai idan har ka san girman haƙƙin da ke rataye a wuyanka. Ni fa Hajiya ban yi mata komai ba, ita ma idan za ta faɗi tsakaninta da Allah ta san babu abin da na yi mata. Kuma ina zaune kika ce na je na ɗauko ta, sai da na nuna miki a nemi Isa ya ɗauko ta saboda ba na son ki ga laifina, amma kika ce dole sai na je. Shikenan ni kullum sai kin ga laifina kenan a kanta, salon ta raina na a banza, ko me na yi laifi ne bayan ita ma har yanzu bata san darajar auren ba, ballantana ta san daraja ta. To da ke ni ubana. Hajiya ta yi maganar cikin sanyin murya saboda sosai kalamansa sun shiga zuciyarta. Sanin halinsa yasa ba ta son ta fahimci ta yi laushin da zai ƙara kawo mata wani sabon rashin ji. Kaina ciwo yake yi Hajiya. Bata ce da shi komai ba, ta nufi ɗaki ta ɗauko masa paracetamol da ruwa, ta zauna a bakin kujerar da yake kai ta ɓallo maganin tana faɗin, tashi ka sha, kuma idan akwai sauran magungunanka idan ka koma gida ka sha kafin ka yi bacci. Ya tashi babu musu ya karɓi ruwan ya sha maganin, sannan ya koma ya kwanta idonsa a rufe, zuciyarsa cike da tunanin abin da Nur ta yi masa. A gefe ɗaya kuma yana mugun son kasancewa da Minal. Wannan dalilin yasa ya yi barcin ƙarya saboda baya so Hajiyar ta kora shi gidansa. Minal kuma a ɗakin ta kuka ta sha sosai saboda takaicin Zulaiha da dariyar da Jamal ya yi mata. Ƙarin abin haushin kuma tana buɗe data saƙonni suka fara shigowa, ta hango sunan Zulaiha yana yawo a saman notification. Ƙirjinta ne ya buga sosai saboda bata yi ƙasa a gwiwa ba wurin buɗe saƙon ta danna mata ashar, duba da kalar saƙon da ta turo mata mai cike da rainin hankali da barazana. Ko ki so ko kar ki so sai na yi soyayya da shi tunda har na gan shi kuma na ji ina son sa, saboda ni babu ɗa namijin da zan yi ido biyu da shi na ji ya kwanta min ba tare na farauto shi ta ƙarfin tsiya ba. Ban san ki ba sai a yau, amma zan nemo wace ce ke a cikin kwanaki 3, sannan ko mijinki ne tunda kika zage ni a kansa sai na nuna miki na fi ki zama kalar yan hau, don haka ki shirya zuwan ranar da zaki ganni da shi a matsayin mata ko budurwarsa. Wurgar da wayar Minal ta yi akan gado cikin ƙunar zuciya kafin ta shiga zarya a tsakiyar ɗakin tana cizon yatsa. Baki isa ba, wallahi baki isa ki mayar min da hannun agogo baya ba. Ƙarya kike yi, ba Zulaiha kike ba, ko ke kika koya wa shaiɗan shaiɗanci sai na nuna miki na fi ki tashanci. Dan babu macen da ta isa ta raɓi jikin Jamal idan ba ni ba. Bus ɗin da ta yi kenan bayan ta rarumo wayarta ta tura mata saƙon, ƙirjinta yana bugawa babu ƙaƙƙautawa kafin zuciyarta ta shiga aika mata tambayar da ta saka jikinta yin sanyi lakwas. Ta yaya zaki yi masa iyaka da mata bayan ke ma har yanzu baki gama samun mazaunin dindindin ba? Hannu ta ɗora a ka tamkar ta fasa ihu. Tsabar.
Firgicin da ta shiga ya saka ta ɗimuwa, da hanzari ta bi umarnin wata zuciyarta mai nuna mata ta sake fesar da abin da ke cikin ranta da gaggawa. Ta sake mayarwa da Zulaiha wani raddi, jikinta yana rawa ta ce, "Idan ki yar halas ce ba shegiya ba, ki yi min kwatancen inda kike a yanzun nan. Zan zo mu yi gaba da gaba da ke, dan ina so ki maimaita abin da kika faɗa a gaban idona." Ta saki typing ɗin, jikinta yana tsuma, idanta akan rubutun, tsabar masifar kishin da ke cin zuciyarta. Ganin shiru minti 3 a tsakani, Zulaiha bata yi mata reply ba, ta danna mata kira ta WhatsApp call, a nan ma ta yi banza bata ɗaga ba, duk da alamu ya nuna tana online ɗin. Hakan ya sa Minal bata haƙura ba, ta sake danna mata wani kiran. Ringing ɗaya a na biyu Zulaiha ta ɗauka, kafin ta yi magana Minal ta riga ta da cewa, "Ashe ke matsoraciya ce ban sani ba, amma kuma kike takama da rashin mutunci." Wata kalar dariya Zulaiha ta yi kafin ta ce, "Allah sarki, shirin da kika ga na yi miki ba tsoro ba ne matar Jamal, saboda ja da baya ga kowa ya sani shirin faɗa ne. Don haka ki rubuta ki ajiye, in dai da gaske ni Zulaiha diyar sunna ce cikin uwa da uba, sai na farauto zuciyar Jamal ya bi ni tamkar bawa da uwar gijiyarsa. Ƙarya kike yi baƙar yar iska, Jamal ya fi ƙarfinki dan kakan ubanki." Zulaiha ta sheke da wata mahaukaciyar dariya kafin ta sake cewa, "Allah sarki Minal, ni fa tausayi kike bani, yanzu nan na gama jin labarin, ashe ke ma din ba wani sanki yake yi ba. Amma me yasa zaki dinga hauka akan wanda bai wani damu da ke ba? Shi fa namiji ba a cin alwashi da shi, ko da kina da madafun ikonsa a hannunki. Don haka matuƙar baki iya allanki ba, to ki daina kishi akan wanda baki da ikon saka shi ko hana shi. Ni ina baki shawara ne saboda ƙawancen mu na farko. Abin da zai haɗa mu na biyu kuma mu zuba ni da ke mu gani wa zai yi nasara, saboda ina kan bakana, ni da ke wanda ya fi iyawa ya ja igiyar faɗan daidai da ƙarfinsa." Ƙit Zulaiha ta katse kiran, ta bar Minal riƙe da wayar a kunne tamkar wadda aka zare walakar jiki, saboda gwiwoyinta sun yi sanyi ƙalau tun a lokacin da Zulaiha ta ce ta san Jamal ba wani santa yake yi ba. Wani hawaye mai zafi ya shiga ban fuskarta saboda takaici da bakin cikin kalaman Zulaiha. Ban san me yasa na biye ta ta faɗa min abin da ya ɓata min rai a banza ba. To amma kuma wane ne ya sanar da ita baya sona? Ko dai gidan lallen ta ji ana labari bayan tafiyata. Tabbas biri yayi kama da mutum. Daga gidan lalle ne ta ji zancen. Idan kuwa har haka ne, ba zan taɓa yafe ma wadda ta bayar da labarin ba. Ta yi maganar tana goge ƙwallar da ke fareti a saman kumatunta. Me yasa tawa kaddarar ta zo a haka? Ta sake jefa wa kanta tambayar ta ji amsar a bakin Hajiya da ke bakin ƙofar ɗaki tana kallonta. Wadda ta shigo daidai lokacin take jefa wa kanta tambayar. Cike da tausayin Minal a ranta ta ƙaraso cikin ɗakin ta zauna a bakin gado tare da dafa kafaɗarta tana cewa, "Ita rayuwar duniyar nan da kika ganta kowa da kalar jarrabawarsa, ki ɗauki taki ita ce wannan, kuma insha Allah za ta juya duk wani kunci da damuwarki zuwa alheri. Yanzu ki yi haƙuri ki goge hawayenki, ki tashi mu je ki ci abinci, akwai magungunan da zaki fara sha daga yau ɗin nan zuwa kwana 7, kuma ki sha da kyakkyawar niyya, dan insha Allahu su ne warakar dukkan wata damuwa da kike ciki. In dai Jamal ne, ki saka wa ranki tamkar kin mallake shi kin gama. Dan Allah ma da ya saukar da cuta sai da ya fara saukar da magani kafin zuwanta. Sannan in dai ina numfashi, babu Jamal babu macen da za ta gurɓata mana farin ciki da kwanciyar hankali. Don haka a koda yaushe ki saka wa ranki ke kaɗai ce a wurin Jamal, kuma ke kaɗai ce ya mallaka a matsayin babbar kadara a rayuwarsa da zuri'arsa baki ɗaya. Kukan daɗi Minal ta fashe da shi babu shiri, saboda Hajiya ta gama wanke duk wata tsatsar fargabar da ke cikin zuciyarta, sannan kuma ta wanke damuwar da Zulaiha ta cusa mata gaba ɗaya. Ranta fes ta sako daga kan gadon ta duka har ƙasa kanta a sunkuye tare da haɗe hannuwanta biyu alamun roƙo tana cewa, "Na gode Hajiya, na gode miki sosai Hajiyarmu. Ubangiji ya ji kan magabata kuma ya ƙara miki lafiya da nisan kwana." Hajiya ta dafa kanta tana murmushi ta ce, "Amin amin Amina, Ubangiji ya albarkaci aurenku da zaman lafiya tare da zuri'a ɗayyiba." Cike da jin nauyi ta amsa a ciki kafin Hajiya ta miƙar da ita tsaye tana faɗin, "Mu je ki ci abinci sannan ki sha maganin. Gashi rigimar Jamal ma ta hana ni sukunin yaba lalle da kitso tun lokacin da kika dawo." Minal ta yi dariya ba tare ta ce komai ba, suka fice daga ɗakin. Hango shi kwance a saman doguwar kujera ya sa ta yi turus bayan ƙirjinta ya buga sosai. Dan ja da baya ta yi kamar ba za ta shiga falon ba. Nan take Hajiya ta fahimci ba ta son zama a falon ne saboda ganin Jamal. "Tsayuwar me kike yi a nan? Ƙara so mana." Hajiya ta yi maganar cikin haɗe rai tare da nuna mata inda za ta zauna a kusa da ita. Tamkar wadda kwai ya fashewa a ciki ta isa wurin ta zauna, idanta akan TV, ƙirjinta yana bugawa. Plate ɗin tuwon shinkafa miyar yauƙi ta ja zuwa gabanta tana faɗin, "Oya, cinye min shi kafin na fito miki da maganin ki sha." Ta yi maganar tana miƙewa tsaye ta nufi ɗakinta. Minal ta ƙura wa abincin kallo tsawon sakwanni kafin ta wanke hannunta a cikin ruwan wata tasa, sannan ta kai hannunta cikin abincin ta shiga juya lomar a cikin miya, amma ta kasa kai tuwon a bakinta. Tsabar jin nauyi da kunyar Jamal wanda ya tashi daga kwance bayan shigewar Hajiya yana aika mata kallon.
Ƙasan ido. Wani kalar murmushi ya yi a lokacin da ya miƙe tsaye ya nufota. Kanta a sunkuye ta ji takunsa kamar zai fice falon. Babu zato ta ji hannunsa a jikinta, ta zabura babu shiri tana faɗin inna lillahi. Bai bi ta kan bige masa hannun da take yi ba, ya rankwafa daidai fuskarta, ya kai sajensa gefen fuskarta yana goga mata gashin sajen har zuwa gemunsa. Sannan hannuwansa a jikinta. Motsin Hajiya da buɗe ƙofar ɗakinta ya sa ya yi hanzarin sakinta, ya nufi hanyar fita cikin sassarfa. Da mamaki ta ƙaraso cikin falon tana cewa, kai da baka da lafiya ina kuma zaka je? Masallaci zan je na yi isha na dawo. Iya abin da ya iya faɗa kenan cikin wata kalar murya ba tare da ya juyo ba, saboda kar Hajiya ta fahimci halin da yake ciki. Ficewarsa ya sa ta dawo da kallonta kan Minal tana faɗin, ba dai ko loma ɗaya baki ci ba tun da na barki. Minal ta yi ƙoƙarin saita natsuwarta tana so sakanta da hannu ɗaya ta fara kai lomar abincin a bakinta. Zuciyarta sai zullo take yi tsabar tsantsar jarabar da Jamal ya jefa ta a ciki ba tare ta shirya ba. Jikinta ya hau tsuma tana haɗiyar loma da ƙyar tamkar mai cin magani. Ikon Allah, yanzu cin abincin ne har da gumi Amina. Cikin sauri Amina ta girgiza kai tana zara idanu tsabar kunya da yanayin da ke son tona mata asiri. Ni na ga dukkin firgice a lokaci ɗaya, ko ya miki wani abin ne bayan tafiyata? Ta sake girgiza mata kai tana ƙoƙarin yin magana ta sarƙe. Babu shiri ta fara tari babu ƙaƙƙautawa. Hajiya ta ruɗe ta shiga bubbuga mata baya tana faɗin sannu kin ji. Ta taimaka mata ta sha ruwa har aka samu tarin ya lafa mata. Ki ci a hankali kada ki sake sarƙewa. Ta yi maganar cikin kulawa tare da barin wurin ta ɗauko kofi ta dawo ta zauna. Tsawon minti 10 babu wanda ya yi magana a tsakaninsu har Minal ta gama cin tuwon ta kwashe kayan ta kai kicin, sannan ta dawo bayan ta wanke hannunta. Kofin maganin infection ta miƙa mata wanda ta cika shi tab da ruwan magani sai ƙamshinsa ke tashi. Babu musu ta karɓa ta shanye a lokaci guda. Zuciyarta cike da niyyar samun warakar matsalolin da ke tsakaninta da Jamal, don har ranta ta nutsu da cewa kyakkyawan albishirin Hajiya zai yi tasiri ga rayuwarta cikin ɗan lokaci. Ganin yadda ya fara sauyawa har yana ƙoƙarin haɗa jikinsa da nata cikin nutsuwa ba tare da kyara ko hantara ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.